بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم، وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم، ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله، ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, masu kallon mu da sauraron mu daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka ji ayoyi masu daraja daga bakin Sheikh Fawaz, ayoyin nan suna ainihin nuna ma mu'minai ayyukan alkhairi da kuma barin munanan ayyuka. Kuma ayoyin ta zo da bayanin sakamakon mu'minai masu biyayya da kuma sakamakon masu sabo. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah da ainihin duk abin da ake imani da shi, la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, kada ku ci riba linkin ba linki. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah a wurin barin abin da Allah ke hana ku, la'allakum tuflihun, hakika in kuka yi haka za ku samu rabo. Wattaqun nar, ku ji tsoron wuta, allati uiddat lil kafirin, wacce aka tanadar da ita ga kafirai. Wa ati'u Allah, ku yi ma Allah biyayya cikin abin da yake umarninku da yake haninku. War rasula, ku bi manzo shi ma cikin abin da yake umarninku yake hana ku, la'allakum turhamun, hakika idan kuka yi haka za ku samu rahama. Wasari'u ila maghfira, ku yi rige-rige zuwa ga abin da zai tabbatar muku da samun gafara, min rabbikum, daga Ubangijinku, wa jannatin arduha samawat, ku yi rige-rige wurin neman aljannan da faɗinta ko yalwanta ta yalwaci sama da ƙasa. Samawat wal ard uiddat lil muttaqin, an tanade ta ga ainihin masu tsoron Allah. Alladhina yunfiquna, wayannan da ke ciyarwa, fi sarra'i, a cikin halin wadata, cikin halin wato walwala, wadh-dharra'i, da cikin halin kunci, Wal kadhimin al ghayz, masu haɗe takaici da hushi, wal afina 'anil nas, masu yi wa mutane afwa. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautayi. Walladhina idza fa'alu fahishatan, wa'anda idan suka aikata mummunan aiki, aw zalamu anfusahum, ko suka cuci kawunansu da wasu sa'o, zakarullaha, she su tuna Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafaran zunubansu, walam yusirru ala ma fa'alu, ba su tabbata akan abin da suka aikata na sabo, wa hum ya'lamun, alhalin sun san munin wannan sabon. Ula'ika jaza'uhum, wa'annan da aka ambaci sifofinsu, sakamakonsu maghfiratu min rabbihim, shine gafara mai tarin yawa daga ubangijinsu, wa jannatun, da aljanna aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ruwan koramu ke gudana a ƙarƙashin benayenta, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikinta, wa ni'ma ajrul amilin, madalla da ladan masu aiki ta ita ce aljanna. Allah subhanahu wataala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Wannan malamai na ce ma wai nida'atul iman, kiraye-kiraye na imani. Nan mu'minai kawai Allah ya kira, saboda suke a jin umarni su aikata, suke jin hani su bari. Saboda haka wannan kiran kira ce ainihin ga mu'minai da Allah ya kira mu'minai kawai. In ji Abdullahi ibn Mas'ud ya ce, idan ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, to ka karkato kunninka zuwa ga jin wannan magana, saboda imma wani alkhairi ne za a umarce ka da yinsa, ko kuma wani sharri ne za a hane ka daga barin wannan sharri. A wannan ayan abin da ya biyo bayan wannan kira shine hani. Allah ya ce la ta'kulur riba, kada ku ci riba, kada ku ci riba adhafan mudha'afa, linkin balinki. An rawaito cikin sababin saukan wannan ayan, kamar yadda Alfiryabi ya fidda hadisi daga Mujahid ko athar daga Mujahid, ya ce kanu yabta'una ila al-ajal, sun kasance kafin a hane su, Larabawa da 'yan jahiliya suna cinikayya zuwa wani lokaci, cinikin bashi kenan, na sai abu kaza na biya lokaci kaza. Fa idza halal ajal, idan lokacin ba da kuɗin ya kai, zadu alaihim, she su ce a'a, zan ƙara maka riba, amma je kai dai ka ci gaba da harkan ka, kaka biya yanzu. Misali, za su yi ciniki kamar yau ɗin nan zai sai kaya, she ce ran 10 ga wata za ka biya. Idan ran 10 ga watan ya kai, sai ya ce masa in kana so ka biya yanzu, in kuma bai maka ba ka iya ka bari zuwa bayan lokaci kaza, she ka ƙara kuɗi. Maimakon ka biya misali CD 15 ko CD 20, na ƙara maka kwana 10 ka zo she ka biya CD 25. To haka suke irin wannan kasuwancin. Fa nazalat, shi wannan aya ta sauka, ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, ya ku inda kai imani kada ku ci riba linkin balinki. Sa'annan kuma ya fidda ainihin athar kuma daga Ata yake cewa kanat Thaqif tudayin Bani Nadir. Bani Thaqif sun kasance suna ba ainihin kabilan Bani Nadir wato bashi. Fa idza jaa al ajal, idan lokacin biyan bashin ya kai, she su ce musu, qalu, she su ce musu nurbikum wa tu'akhiruna anna, za mu yi muku ƙarin wato riba sai ku ainihin dakata biya yanzu, ku kuma ku biya daga baya. Fa nazalat, shi wannan aya ta sauka, la takulu riba adhafan mudha'afa, ka ku ci riba linkin balinki. Sa'annan an kuma rawaitowa ta hanyar Ibn Abbas aka ce, qala Ibn Abbas fi riwayat Ata, Ibn Abbas ya ce nazalat al-aya fi Nabhan at-Tammar, ya ce cikin wannan ayoyin da yake maganan wayanda suka aikata laifi kaza kaza, ladina za fa'alu fahishatan, ya ce ta sauka ne dangane da sha'anin wanda da ake kiransa Nabahan, kuma cinikinsa ne sai da dabino, saboda haka shana ce masa at-Tammar, mai sai da mai kayan dabino. Alkunyarsa da aka fi sanin shi ana ce masa Abu Muqbil. Shine wai wata mata imra'atun hasna, wata mata kyakkyawa, ta zo ta sayi dabino a wurinsa. Ta sayi dabinon, fa dammaha ila nafsi, shi ya rungume ta, wa qabbalaha, ya sumbace ta. Thumma nadima ala dhalik, Sannan ya yi da ya sani akan wannan aikin da ya yi na sabo. Fa'atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, shi ya yi gaggawan zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya je koro ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga abin da na aikata, shin ina da tuba? Aka ce shi wannan aya ta sauka: walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Wa'anda idan suka aikata mummunan aiki, she su tuna Allah, su tuna laifinsu, she su ainihin nemi gafaran Allah, Allah ya ce ya yafe musu. Wannan ayoyin ta zo tana ainihin tsawatar da musulmai, wato kar su bi hanyar Yahudawa ta hanyar riba. Mun ji a cikin sababin nuzul an ce kabilan abin nan Thaqif da kabilan Banin Nadir su ne ke cinikayya na ainihin riba, waɗanda Yahudawa ne. Larabawa kuma su a lokacin suna ganin Yahudawa cewa su ne malamai, su ne Ahlul Kitabi, su ne waɗanda Allah ya ba su littafi. Saboda haka duk abin da Yahudawan nan ke yi yana burge Larabawan, har suna koya, su ma suna yi. Kamar dai yadda yanzu zamani ya kai, musulmai wasunsu na ganin abin da Turawa ko Yahudawa ko arna ke yi abin burgewa ne, har ana kamawa ana yi kai tsaye ba da an yi tunane ko an yi lissafi ko an yi bincike ko an tambayi malamai ya hukuncin wa'annan ababen ba. To wayancan lokacin su wa'annan, wato Larabawan sun koyi wannan halin wurin Yahudawa. To shine Allah subhanahu wataala ya tsawaci mu'minai cewa kar su ci riba linkin ba linki. To za mu ga cewa a cikin wannan ayan Allah ya hana cin wato irin riban da mutane suka kasance suke yi a zamanin jahiliya. Saboda haka wannan hani ne da yake ƙarara, hani ne fili, hani ne mabayyananne cewa kada a ci linkin ba linkin riba wanda suka kasance suna yin na jahiliya. Menene linkin ba linki na riba? Linkin ba linki na riba kamar haka yake zuwa. Mutum ne zai zo misali ya sai wannan pen ko biro ko abin rubutu. Misali za a sayar mishi CD 1, amma zuwa jibi zai biya kuɗin. Zuwa jibi idan ranar ya kai, sai mai sai da kayan ya ce masa, "A'a, kaga, in ka ga dama in ƙyale maka kuɗin, ka zo ka biya bayan kwana 10, amma ka biya CD 2." Idan kwana 10 ya kai, in ya zo zai biya, sai ya ce masa, "A'a, bari in ƙara maka wani kwana 10 kuma ka zo ka biya CD 3." So kaga riban ya zamo linkin ba linki kenan. Shine Allah ya hana cin riba linkin ba linki. Zahirin wannan ayan kuwa, idan ka duba za ka ga cewa kamar yadda wasu jahilai suka fahimci cewa ai riba idan tana da yawa ne aka haramta, domin shi suna kafa hujja da ayan nan, ai Allah ya ce, "La ta'kulu riba adhafan mudha'afa," kar ku ci riba linkin ba linki. Alhalin kuma ba maganan yawan shi ake yi ba, ba ana gwada cewa an halatta maka kaɗan ba ne. Wa innama wannan ayan ta zo ne cikin jerin ayoyin da suke bayanin wato haramcin riba. Mun sani cewa musulunci da ya zo, ya zo ya tarar da Larabawa suna kan al'adu daban-daban da wasu mu'amaloli daban-daban da wasu bauta daban-daban. Saboda haka musulunci bai zo kai tsaye ya zo ya ce muku ku bar riba, ya zo ya ce musu ku bar zina, ya zo ya ce musu ku bar shan giya lokaci guda ba. A'a, kamar yadda Nana Aisha take cewa da zuwan Qur'ani ko da zuwan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce musu kar ku yi zina, kar ku yi caca, kar ku sha giya, kar ku yi bautan gunki, ya hana abubuwan nan duk gaba ɗaya lokaci guda. Ya ce, ta ce da ba wanda ma zai saurare shi, da sun ce masa tafi da addinin ka, ba za mu yi ba. To amma shi ana koya musu, ana fidda su kan munanan halayyansu da tabi'o'in da suka samu kansu a kai, a hankali, a hankali, a hankali, har imani ya zo ya yi ƙarfi a cikin zukatansu, har aka hane su ababen gaba ɗaya. So kamar giya, a lokacin da Allah zai haramta giya, bai haramta shi kai tsaye ba. Ayoyin farko da suka sauko kan giya sun zo ne kamar suna bayanin ma yabon giya. Allah ta'ala yana cewa, "Wa min thamaratin nakhil wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana." Wannan ayan kamar tana yabon giyan ne, bata hana ba. Sai aka zo a Bakara, Allah ya ce, "Yas'alunaka anil khamr wal maisir, qul fihima ithmun kabir wa manafi'u lin nas." Har yanzu ba a hana giyan ba. Sai aka zo gaba da wani ya je ya sha giya, ya zo ya yi shirme cikin sallah, yake abubuwa. Sai Allah ya ce, "Ya alladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara." Kar ku kusanci sallah lokacin da kuka yi maye, kuka sha giya. So a lokacin nan yanzu an hana shan giyan, amma kaɗan.
Daga nan aka hana shan giya, amma an hana shan giyan lokacin da zaka je kai sallah, ma'ana lokacin da ba sallah, misali bayan lisha, lokacin mutum zai iya shan giyan kafin sallah asuba, in ya fita idanun shi ya je ya ci gaba da sallar shi. Haka ake kai. Daga baya da suka je suka sha giya har zai zama rikici tsakanin su, gingimu zai tashi, aka fara kirarin jahiliya, za a yi rigima. Sha Allah ya saukar da, sai aka ce Sayyidina Umar ya yi addu'a, ya ce Allahumma bayyin lana fil khamr bayanan shafiyan. Sha Allah ya saukar da ainihin haramcin giya gaba ɗaya. So nan kuma sha'anin riba kamar haka yake. Farko ayoyin da suka zo kan bayanin riba, aya ta zo cikin suratul Rum, Allah ta'ala yana cewa wa ma ataytum min riban liyarbu fi amwalin nas fala yarbu inda Allah. Abinda kuka bayar na riba don ainihin ku samu ƙari cikin dukiyar mutane, Allah ya ce fala yarbu inda Allah, ba zai ƙaru a wurin Allah ba, ma'ana bai da albarka a wurin Allah. Wannan ƙarin kun samu a hannun mutane kawai shikenan, amma wurin Allah bai ƙara muku. Wannan aya ta kwanta. Wannan aya kenan na wato 39 cikin suratul Rum. Sannan aka dawo a suratul An-Nisa, Allah subhanahu wataala yake bayanin Yahudawa da yadda suke mu'amala da riba. Yace wa akhdhihimur riba wa qad nuhu anhu, da karɓar riba da suke yi alhalin an hana musu cin riba ɗin, amma suna karɓa. Nan ma ana bayanin Yahudawa an hana su suna yi, amma musulmai ba a ce muna kama yi ba tukun a lokacin. Sannan aka garzayo cikin suratu Ali Imran, wanda suratul Nisa da suratu Ali Imran da suratu Al-Baqara wanda suka ƙunshi haramcin riba gaba ɗaya, duka surori ne madaniya. Amma wancan suratul Rum sura ce makkiya, saboda haka a Makka bai nuna wato ɓatancin riban ba. Da aka zo a Madina sai fara koro musu wa akhdhihim riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil. Halin Yahudawa shine cin riba alhalin an hana su suka ƙi hannuwa. Wannan aya ta kwanta. Sa'annan a nan shi Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, ka ku ci riba linkin balinki. Saboda haka wato nan ma ba a haramta riban gabaki ɗaya ba, wa inna ma an hana linkin balinki ne. Sa'an nan daga baya shi Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. Cikin jerin ayoyin nan da yake cewa alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba. Suka ce to ai ciniki ma sai da sayarwa kamar riba ne. Shi Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta ciniki amma ya haramta riba. Sai ya ce faman ja'ahu mau'izatu min rabbih fantaha, duk wanda wa'azi ya je masa daga ubangijinsa ya hanu ya bar riban, falahu ma salaf, abin da ya gabata wannan Allah ya riga ya yafe mishi. Amma wanda ya kuma yin wannan abin to nan ne akwai azaba. So bayan ya hana, ya nuna makoman ko irin tashin da za a tashi wayanda suke cin riba a ranar tashin kiyama, cewa za su tashi da siffan mahaukata. Bayan shi ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atawuz zakata. Nan sai ya hana riba, shi kuma yana bayanin sallah da imani da wato da aikin kirki da kuma bayanin wato ba da zakka a jerin ayoyin da ke bayanin riba. Kamar yadda nan kuma za mu ga a cikin jerin ayan nan da ya ce la takulu riba adhafan mudha'afa, da ya zo yake bayanin mutanen kirki, shi ya ce alladhina yunfiquna fis sarra, wanda ke ciyarwa cikin halin walwala, halin jin daɗi, wadh-dharra, da halin musiba, da halin tsanani, da halin kunci. So a wancan ayoyin na Bakara ya hana riba, shi ya kwaɗaita ba da zakka, ya yabi masu ba da zakka, ya gwada irin ainihin sakamakon da zai musu. Nan kuma da ya nuna ka a ci riban da yawa, shi ya nuna cewa kuma a ciyar, ciyarwa ɗin nan shine hanya na wato shine halin kirki kuma halin mutanen kirki. So idan muka yi muƙaranan wannan hanin da ya zo cikin wannan sura ta Ali Imran da wancan hani gabaki ɗaya na cin riba da ya zo cikin suratul Bakara, za mu ga cewa Allah subhanahu wataala ya hana riba da hikimomi da yawa. Daga cikin hikiman da ya sa ya hana riba, saboda akwai kuntata ma al'umma a ciki, akwai kuntata ma marasa shi a ciki. Mutum ne yana cikin kunci, maimakon ka taimake shi, sai ka bashi abin da zaka ƙara mai wahala. Saboda haka she Allah ya haramta wannan, she ya halatta hanyar taimako wanda za a samu ladan shi linkin balinki a lahira. Saboda haka wannan ayan tana cikin jerin Ayoyin da suka zo wato tadrijiyan, a hankali, a tsanake, ta wurin hana ainihin riba. Saboda haka waɗanda suke mafassaran cewa ai an ce ka a ci da yawa ne, kaɗan la, kaɗansa da yawansa duka ainihin haramun ne. Saboda haka da Allah ya hane ya ce la takulu riba adhafa mudha'afa, sai ya biye da cewa wattaqullah, ku ji tsoron Allah akan barin abin da Allah ya hane ku ga barinsa. In dai kun kasance ku mu'mine ne, to ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. In kuka ji tsoron Allah tare da imaninku, la'allakum tuflihun, haƙiƙa kun samu rabo. Sa'an nan ya ƙara wato ƙarfafa hanin, ya kuma ce wattaqun nar, ku ji tsoron wuta, wanda cin riban nan yana kaiwa ga faɗawa wuta. To ku ji tsoron wannan wutan, allati uiddat lil kafirin, wacce asalin wannan wutan an yi tanadinta ne ga kafirai. Saboda haka ku yi wato kutsen shiga cikin wutan da ba don ku aka yi tanadi ba. Allah ya ce an tanadar da ita wannan wutan lil kafirin, ga kafirai. Saboda haka ku mu'minai, ka ku nemi shiga wuta ta hanyar cin riba, ka ku nemi shiga wuta ta hanyar sabon Allah. Wa ati'u Allah, ya kuma ƙara ƙarfafa wannan hanin na barin riban, ya ce ku bi Allah fa cikin umarnin da yake umartan ku, sa'annan war rasul, ku bi manzo a cikin umarni da hani wanda suke hanin ku akai, la'allakum turhamun, don ku samu rahaman Allah. To shine Allah subhanahu wataala ya kuma bayan wannan sai ya ainihin kwadaita musu neman abin da zai kusanta su ga Allah. Magana kan riba, riban jahiliya, ana ce mai riban jahiliya ko kuma riban nasi'a, shine abin da yanzu zamani ake ce mai wai ribal fahish, ana kiran shi wai riba mai yawa, ko kuma arribhul murakkab, wai riban da ya hau. Yani ana ƙoƙarin a gyara ma riba suna, shi aka sake mai suna wai arribuh, kamar yadda Turawa kuma ke cewa wai interest, wato wani riba ne, wani profit ne, ko kuma fa'ida, suna cewa wai amfani almurakkaba wacce ta hahau tare da wucewan, wato shigewan zamani. Wayannan ababen duk gabaki ɗaya haramun ne. Riba kaɗan riba da mai yawan riba duka haramun ne, sawa'un riban ya zama fahish ne, mai yawa ne, adafa mudhafa, ko kaɗan ne, dukkan shi haramun ne. To wani lokaci yakan zame ma mutum dole she ya karɓi abin riba ɗin, she ya karɓi abin riba. Shine kaman misali, kaman da yadda mutum in ya matsu ya kai halin hallaka, yana iya cin mushe gwargwadon abin da zai toshe wannan yunwa. Saboda haka da misali mutum ne ke misali irin gidajen nan da ake yin mortgage ɗin nan, ka haya gida kana biya har lokaci ya kai ka. Sai misali mutum ne ba shi da wurin kwana, kuma yana tsoron ya je ya kwana titi. To wannan yana iya karɓi riban gwargwadon abin da zai biya wannan bukatan har ya samu abin da zai wadatu daga barin wannan riban. Wannan ya zama halin darura kenan. Ko kuma a misali manomi ne ya yi shuka, ya yi shuka da yawa, sai ya kai lokacin da yana bukatan ko maganin kwari ko wani abin nan taki ko wato fertilizer ya ba gonan saboda gudun kada shukansa ya su lalace, ko wata harkar shi ta kasuwanci. Da misali mutum ne ya ɗebo kaya daga ƙasan waje, ya zo zai biya duty. Duty ɗin nan ba kuɗi a jikin shi, kuma inda zai je ya karɓi wannan kuɗin sai an ƙara mai riba kai. In ya bar wannan kuɗin kuma bai karɓa ba, bai je ya fidda kayan shi ba, ya yi hasaran kayan gaba ɗaya, dukiyarsa gaba ɗaya. To wannan malamai suka ce babu laifi ya karɓi gwargwadon abin da zai biya wannan duty ɗin, ko gwargwadon abin da zai sai wato kayan feshi na gona ko fertilizer na gona, in ya so ya tsamar da ainihin dukiyarsa ga barin hallaka. Wannan babu laifi, amma gwargwadon bukatarsa, saboda ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Darura an ta zo ana kaddara ta ne da daidai darura. Kai ya zama yana bukatan CD 1000 ne don ya kashe wannan bukatan, sai ya je ya karɓi CD 2000. In yayi haka, abin da ya karu kan bukatan nan shi ya zama ya shiga cikin riba. Saboda haka in ya zama halin darura, wannan bai shiga cikin haramci, kamar yadda malamai suka yi bayani. Wallahu a'lam. Allah subhanahu wataala ya yi ƙari cikin wato Ya ƙarfafa wannan hanin da ya yi, da ya tuna ma mutane cewa barin riba ɗin nan shine zai sa su samu rabo a lahira, kuma yana sa su samu ainihin soyayyan Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'annan kuma ya tabbatar musu da cewa barin riba ɗin nan, ya ce la'allakum turhamun, la'allakum tuflihun. La'alla kuwa da asa, in ji malaman tafsiri suka ce la'alla wa asa min Allah wajiba, ma'ana la'allakum tuflihun, la'allakum turhamun, lalle ne idan kuka bar kuka rabu da riba ɗin nan za ku samu rabo, sa'annan kuma za ainihin za ku samu rahaman Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'annan Allah ya yi umarni azza wa jalla da ainihin rigirge zuwa ga abin da zai janyo ma mutane shiga aljanna, wanda wannan aljanna aljanna ce mai yalwa mai girman gaske, wanda faɗinta da yalwanta ta kai faɗin sama da ƙasa, wanda an tanaje ta ga masu tsoron Allah. Malam ya ce wannan dalili ne ƙarara da ke nuna cewa aljanna tana nan yanzu, an halitta ta a yanzu ma, domin cewa da ya yi uiddat lil muttaqin, can kuma wurin wuta ya ce uiddat lil kafirin, yana tabbatar da cewa an tanaje su dama suna nan, an halicce su suna nan. Domin za mu ga wasu kamar Mu'tazila suna cewa aljanna da wuta she in an Allah ya wato ya gama da duniya, an tashi, wato in an hallaka kowa, lokacin ne Allah zai zo ya halicci aljanna da wuta. Wannan ba gaskiya ba ce, domin abinda ba ta nan ba a cewa an yi tanadinta an aji. Wannan lafazin uiddat lil kafirin wuta, nan aljanna kuma ce uiddat lil muttaqin, tana tabbatar da cewa wannan aljanna da wuta suna nan a yanzu. Imamu Ahmad ya rawaito hadisi cikin Musnad cewa Herakla ne ya rubuta wasiƙa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi sarkin Romawa na wancan lokacin. Yana tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, yace innaka da'awtani ila jannatin arduha as-samawati wal ard. Kai Muhammadu, ka kira ni da cewa in zo in musulunta, Allah zai ban ladan aljanna wanda faɗinta ko yalwanta ya kai sama da ƙasa. Fa ainan nar, to ina wuta, in ji Herakla. Saboda haka inda wayanda ke da irin wannan tambaya a kansu duka ga jawabi. Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce subhanallah. Ana wannan tasbihi da Annabi yayi ya zo ne ta wurin mamaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mamakin irin wannan tambayan, kamar yadda mutum yana yi wato mamakin abu ya ce Allahu akbar, haka kuma ana iya yi mamaki a ce subhanallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce subhanallah. Shi dai fa aina al-laylu idza jaa an-nahar, ina dare yake in gari ya waye, rana wuri ya haske, ina duhun daren yake, ina daren yake? Ai idza dara al-falaq, idan gululun sama ya juya, rana na kasancewa wani ɓangaren duniya, haka kuma dare na kasancewa wani ɓangare. Yace to haka ne aljanna, idan wato haka aljanna take, tana wani ɓangare na ulu, na ɗaukaka can sama. Haka kuma wannan fi jihati suful, wuta kuma tana ta ɓangaren ƙasa ƙasa ƙasa. Fala tanafi baina kauniha ka ardi samawati wal ard. Saboda haka babu abin da ke kore cewa aljanna ɗin nan wato girmanta ko faɗinta ko kuma yalwanta ta yalwaci sama da ƙasa, da kuma kasancewa akwai wuta. Wannan na nan a inda Allah ya tanaje ta, wancan na nan a inda Allah ya tanaje ta. In ji Arrazi shine ke cewa cikin tafsirinsa, ya ce Allah subhanahu wataala ya kamanta mana wato girman aljanna ne da abin da idonmu ke gani wanda muka sani a duniya. Shi yasa ya mana misalin shi da ardu, ya ce ardu samawa ka ardu samawa ka ardu samawa wal ard, kamar da ya zo cikin Suratul Hadid. Nan kuma ya ce wa jannatin arduha as-samawati wal ard, da aljannan da yake fadinta ta yi wato girman sama da ƙasa. In ji Ibn Kathir ya ce wa hadha azharu li hadith Abi Hurairah. Wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin, yace wa yumkin an mala yace wa yumkin an yakuna al ma'ana, zai yi ma'anan hadisi a ce annahu la yalzam min adami mushahadatina al-layl idza jaa an-nahar alla yakuna fi makan. Ganin cewa idan dare ya zo ko idan rana ta zo ba mu ganin inda dare take, bai yiwuwa a ce ba daren ba ta wani wuri don mu ba mu gani ba. Haka kuma wa in kunna la na'lamu, ko da yake ba mu san inda daren take zuwa ba. Wa kadhalika an-nar, haka kuma wuta, takunu haythu sha Allah, tana inda Allah ya ga dama da ajiyanta ya ajiye ta azza wa jalla. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir ce wa hadha azhar li hadith Abi Huraira, wannan yafi bayani Kan hadisin Abi Hurairah da ya zo wurin ruwayan Bazzar, ya ce, ja'a rajulun ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wani ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambaya, ya ce, ara'aita qawluhu ta'ala, ya Rasulullah, amin bayanin faɗin Allah ta'ala da ya ce, wa jannatin arduha as-samawati wal ard, fa aina an-nar, to ina wuta? Qal, sha Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ara'aita al-layl idha jaa labbasa kulla shay'in, fa anna an-nahar? Yace, ka bani labarin idan dare ya zo yana wato rufe komai da duhunsa, to ina wuni, ina wato lokacin wuni yake, ina da rana? Qal, zai ce, haithu sha Allah, in ji mutumin, wai inda Allah ya so. Qal, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, wa kadhalika an-nar, haka ma wuta, takunu haithu sha Allah, tana inda Allah ya ga dama ya ajiye ta. Wannan kenan. A cikin wannan ayan akwai ta'kidat guda huɗu, ƙarfafa zance na hani da suka zo guda huɗu a cikin wannan ayan. Na farko, Allah ya hana, wato ya nuna musu ɓacin riba, ya ainihin hane su daga barin mu'amala na riba. Sai ya ce, ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Ya kuma ƙara da cewa, ittaqun nar, ku ji tsoron wuta. Ya ƙara cewa, ati'ullah, ku yi ma Allah biyayya. Ya ƙara cewa, ati'ur rasul. Kowanne daga ciki guda huɗu daga cikin wannan hudun ya isa mai imani ya hannu. Ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Tsoron Allah nan yana sa mutum ya bar riba. Ittaqun nar, tsoron fadawa wuta ma yana sa mutum ya bar riba. Ati'ullaha, yi ma Allah biyayya da son Allah da bin Allah, shi ma yana sa mutum ya hannu daga barin wannan laifin. Haka kuma son Annabi sallallahu alaihi wasallam da masa biyayya yana sa mutum ya bar wannan ainihin wato laifi na riba. Saboda haka shi kuma Allah ya haɗa ga baki ɗaya. In kana son Allah, in kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka bar riba. In kana tsoron ainihin Allah, ka bar riba. In kana tsoron samun kanka a cikin wutan da aka tanaje ta ga kafirai, ka bar riba. Bayan haka sai Allah ya kwaɗaita ma mutane aikata aikin alkhairi. Wannan shi yake ce ma at-targhib ba'da at-tarhib. Bayan ya tsorata su daga barin wuta, tarhib kenan, yanzu kuma zai ainihin sa musu kwaɗayin neman aljanna. Sai ya yi umarni da wato rige-rigen aikata kyawawan ayyuka, kamar sadaka, kamar sada zumunci, kamar tausaya wa juna, kamar taimakon juna, kamar nisatan sabo, kamar barin riba da sauransu. Wayannan ayyuka ga baki ɗaya na alkhairi ita ce take sa wato matattaran musulmai ta zamo matattara wato kamar tsintsiya maɗaurinki ɗaya, masu tausayin juna, ta zamo matattara na zaman lafiya da jin daɗi da daɗin kai, matattaran da yake babu hassada, babu kwafe, babu wato ƙiyayya, babu mawadata da talakawansu, duka akwai haɗin kai, akwai son juna da ƙaunan juna. Shi ya kawo wa'annan sifofi, sai ya ambaci sifofin 'yan aljanna. Su ne na farko sifan ya ce, alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Sa'annan Allah ta'ala ya ambaci sifofin 'yan aljanna, su ne na farko ya ce, alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, wanda ke ciyarwa cikin halin wato walwala da halin kunci, halin tsanani da halin wato jin daɗi, cikin halin lafiya da halin ciwo, kai cikin kowane irin hali, kowane irin yanayi suka samu kansu suna ciyarwa. Kamar yadda Allah ta'ala yake bayanin kuma wayanda ke ciyarwa cikin kowane lokaci, ya ce, alladhina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahar, wayanda ke ciyar da dukiyansu a cikin dare da ainihin wuni, sirran wa alaniya, asirce da bayyane, ma'ana suna ciyarwa asirce da bayyane, wanda ciyarwa biya yiwu ya fita kasancewan imma ka ciyar asirce, imma ka ciyar a bayyane, wannan ko ya aka yi an samu yanayi ɗaya ciki. Haka kuma imma ka ciyar da dare ko ka ciyar da rana, ko ya an samu ɗaya daga ciki. Imma ka ciyar cikin halin da kake cikin jin daɗi da annashuwa da walwala, ko kuma ka ciyar cikin halin damuwa, ko yaya ba a fita ciki. Imma ka ciyar cikin halin da kake da wato lafiya, kake cikin wato ƙarfinka da sauransu, ko ka ciyar cikin halin rashin lafiya. Ma'ana abin da ake nufi cikin wayannan duka, bil-laili wan nahar, sirran wa alaniya, fi sarra'i wad dharra, ma'ana alladhina yunfiquna fi jami'il ahwal, wayanda ke ciyarwa a cikin kowane irin hali. Ma'anan maganar nan, wani al'amari bai shagaltar da su ga barin bin Allah da ciyarwa a cikin hanyar neman yardan Allah subhanahu wataala. Kyautata ma halitta kuwa, kama daga dangi da ainihin talakawa makwabta da waɗanda ba ke nisa, Da nau'i nau'i na ciyarwa, kowane irin ciyarwa ne, ta nan ake samun hanyar wato yardan Allah subhanahu wataala. Kamar yadda zo cikin hadisin da Imam Ahmad ya rawaito da Imam Bukhari da Muslim daga Addi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa: "Ittaqun nar walau bi shiqqi tamra." Ku ji tsoron wuta, ku ainihin kare kanku da wuta, ku guji wuta ko da da tsagin dabino mutum ke mallaka zai bayar ya nemi tsarin wuta ya aikata haka. Ma'anan wannan hadithin ba yana nufin in ka tara duniya sai ka kawo tsagin dabino ka bayar ba, kamar yadda wasu muke fahimta. A'a, ba haka ba ne. Wa innama ko da abin da kake mallaka duk duniya kenan tsagin dabino ko dabino ne guda, to ka raba biyu, ka ɗauki kashi ɗaya ka bayar, ka ciyar saboda Allah, don ka guji ainihin ka kare kanka daga barin shiga wuta. Umarni da ciyarwa a musulunci yana da wato manufofi guda biyu. Manufa na farko, sadaka da mutum zai bayar taimako ne ga shi mabukacin, ta inda za a fidda shi cikin wato bukatan shi na yau da kullum wanda ke maimaituwa kullum. Saboda haka shi Allah ya hana wato riba ta hanyar riba kuma wato hanya ce da mawadata ke danne talakawa har ya kai su ga mallake ko mallakan ababen da talakawan suka bayar, irin wato riban nan da ake bayarwa na rance a ba da jingina. Saboda haka Allah subhanahu wataala a Suratul Rum ya bayyana cewa wannan abin da ake bayarwa, ake ba talakawa rance ko aro, wato rance don a ƙara musu a riba. Allah ce: "Fala yarbu inda Allah." Nan take shi ce: "Wa ma ataitum min zakatin turiduna wajha Allah." Wanda kuka bayar don su ƙara muku bai da albarka a wurin Allah, amma wanda kuka bayar na sadaka, domin lokacin da yake magana min zakatin a nan, wato babu bayanin zakka, wajibcin zakka bai zo ba a suratul Makkiya na suratul Rum, shi dai shimfiɗa ce ga bayanin sadaka, ko an ambaci, wato an ambaci sadaka da sunan zakka, wanda yake shi zakkan wani ɓangare ne cikin sadaka. Sadaka a'am, zakka kuma shay'un akhas. Saboda haka ya ambaci zakka a nan. Na farko, ambaton zakka a cikin wannan sura, imma tamhidan liwujubiha, ana shimfiɗa ne na a nuna cewa nan gaba akwai wani abin da za a zo a ce a wajibta shi, sunan shi zakka. A taƙaice, Allah ya hana danne talakawa, shi ya buɗe kofan a taimaka musu. Kamar yadda kuma a nan a cikin suratul Al-Baqara yana cewa: "Yamhaqullahu riba." Allah yana ɗebe albarkar riba, sai ce: "Wa yurbi sadaqat," yana renon sadaka. Ai irin nan ne wani hadisin manzala sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan ɗayan ku zai yi sadaka da tsarkakan dukiyan shi, ya ce Allah ko bai karɓa shi mai tsarki. Yace idan Allah ya karɓi wannan sadakan, Allah yana renon sadakan su zamo kamar manya-manyan duwatsu a ranar tashin kiyama, kamar yadda ɗayan ku yake zuwa ya sai ɗan ƙaramar dabba, yana kula da ita har ta girma ta zamo ƙatuwar dabba, ya je sai da ita ya samu riba. Haka idan Allah ya karɓi sadakanka da kai da kyakkyawan niyya kuma da ainihin neman ka tsarkakan nema ba na haramun ba, idan Allah ya karɓi wannan sadakan, shi ta kiwon sadakan, yana renon sadakan, yana kiwon sadakan, yana renon sadakan, har tashin kiyama ka je ka tarar da abin da ka bayar kankani, gashi nan ya zamo ainihin abu mai yawa. Na biyu, manufa na biyu na ainihin ciyarwa shine wato ciyarwa ta kowane irin yanayi, halin walwala da halin kunci da halin rashin lafiya da sauransu. Kowane yanayi mutum ya samu kanshi yana ciyarwa, imma ba ko da yawa ko kaɗan. Wannan yana taimakawa, yana nunawa, yana nuni cewa lalle mai wannan ciyarwan mai tsoron Allah ne, mutumin Allah ne. Na biyu kuma yana taimaka ma shi matalaucin da bukatun shi da ke zuwa mai yau da kullum, ba a ƙyale shi bukatun shi sun taru sun kama mai wuya, sannan ya zo ya yi ƙaramin murya yana neman a taimaka masa. A'a, bashi a hankali kaɗan kaɗan, yau a bashi, gobe a bashi, kaɗan kaɗan. Wannan yana taimaka masa, yana wato talaka, yana taimakawa talaka ya kashe bukatansa ta yau da kullum. Abin nan, Laraba na da magana da suke cewa wai menene? A'til qalila fal hirmanu aqal. Ka ba da kaɗan domin hanawa ɗin ya fi ƙaranci. Kaɗan da ke tare da kai ka bayar, hanawa ya fi ƙaranci. Saboda haka son alheri da tuna lahira kuma shi ke ɗora mutum har ya sa mishi tausayin talaka, har ya taimaka masa. Kuma bayarwa kaɗan kaɗan, wani ya ba talaka Sidi ɗaya, wani ya zo ya bashi biyu, wani ya bashi biyar, wani ya bashi kaɗan kaɗan ɗin nan, in ya tattara shi ma shi ya zama masa abu mai yawa ya yi amfani da shi. Saboda haka Allah Ta'ala yake cewa liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, ko wato duk wani mai wadata ya bayar a gwargwadon wadatan da Allah ya mai. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda aka kuntata mishi arzikinsa ko bai da tarin dukiya, shi ma falyunfiq mimma atahu Allah, shi ma ya ciyar daga abin da Allah ya bashi. Kenan mai tarin dukiya ya bayar a gwargwadon karfinsa, wanda ba shi da tarin dukiya shi ma gwargwadon abin da Allah ya sa hannunsa. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Sannan sifa na biyu daga sifan 'yan aljanna ita ce sifa ta wato haɗe hushi da takaici. Alghaiz wato ya fi tsanani kan hushi dai haka normal hushi. Ghaiz ɗin nan shine hushi da takaici wanda ke sa zuciyar mutum na tafasa, yana jin tsikan jikin shi ya tashi kamar ya tashi ya rama. To irin wannan shine Allah ya ce wal kadhimin al ghaiz, da masu haɗe hushi mai tsanani, a ɓata musu su haɗe wannan hushin, kuma wal afina anin nas, kuma su yi wa mutane afuwa. Da munasaban wannan ayan za mu karanto wa'annan hadisai da na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin ruwayan Ahmad ibn Hanbal cewa wanda wani da ake ce masa Harithata ibn Qudamah as-Sa'di, shi ya zo ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ausini, kai min wasiya, kai min umarni, kai min wa'azi. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa la taghdab, kada kai hushi. Shi wannan bawan Allah ya ce sai na yi tunani, ya ce fa fakkartu hina qala nabi sallallahu alaihi wasallama ma qala, sai na yi tunani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, ya na ce kamin wa'azi kuma kalma ɗaya la taghdab, kakkai hushi. Ya ce fa idhal ghadabu yajma'u sharra kullah, sai ga na fahimci cewa ashe hushi shi ke tattaro duk wani sharri. In ka ga a wuta ya ki ci ya ki cinyewa, rikici ya ki karewa, yaƙi ya hatsu, duka yana kamawa ne daga ainihin hushi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanai da yawa daban-daban cikin hadisansa da ke bayanin yadda mutum zai wato ko kuma yake bayanin falala da irin girman lada da sakamako da Allah ke yi ma waɗanda ke ainihin haɗe hushi idan suka yi hushi. Akwai hadisin Imam Ahmad har ila yau da yake cewa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam masur'a, yake tambayan su menene ƙarfi, menene kayi. Shi sahabbai suka ce mai kayi a wurin mu shine wanda ba wanda isa ya kada shi, shine mai ƙarfi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu a'a, ai mai ƙarfi mai kayi shine wanda ke iya kada hushinsa lokacin da ya hushi, lokacin da hushi yayi tsanani, idanunsa suka yi ja, har gashin jikinsa na tashi, tsikan jikinsa na tashi, to sai ya haɗe wannan hushin, wannan shine mai kayi. Sannan akwai hadisi Imam Ahmad har ila yau ta hanyar Mu'adh ibn Anas qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kadhaba ghaidan, duk wanda ya haɗe hushinsa, wa huwa qadirun ala an yunfidahu, alhali yana iya ya yi abin da yake so ya yi din, ya yi ramuwan gayya din, ya mai da martani, sai ya haɗe wannan hushin, da Allah, Allah zai kira shi ran tashin kiyama ala ru'usil khala'iq yawm al-qiyama, akan idanun kowa na kallo an tattaru, hatta yukhayyirahu min al-hur al-'ain ma sha. Yace sai Allah ya kira shi a idanun kowa, a bashi zaɓin ya je ya duba matan aljanna hurul 'ain, ya zabi wanda yake so sakamakon hushi da ya haɗe. Wannan ruwaya, wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito irinsa, sannan Tirmidhi ma ya rawaito, ya ce hadisin hasanun gharib. Sa'annan akwai ruwaya har ila yau ta hanyar Imam Ahmad, Imam Abu Dawud, an Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya ce innal ghadaba min ash-shaytan, hushi daga shaytan ne, wa inna ash-shaytana khuliqa min an-nar, shaytan kuma an halicce shi ne daga wuta, wa inna ma tudfa'u an-nar bil ma', ana kashe wuta ne da ruwa, fa idza ghadiba ahadukum falyatawadda, saboda haka idan ɗayan ku ya hushi, hanyar kashe wannan wutan hushin shine alwala, yayi alwala. Wasu mutane sun husatar da Abu Dharr, Abu Dharr radiyallahu anhu, sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu sun bata mishi rai. Da suka bata mishi rai, aka ce wa kana qa'iman fajalas, she yana tsaye ne she ya zauna. Fa qila lahu, ya ga ce masa ya Abu Dharr, ya Abu Dharr, lima jalast, dan me ka zauna?
Thumma ittaja'ta, sannan kuma ka kishingida. Faqala, sai ya ce, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qala lana, ya faɗa mana cewa idza ghadiba ahadukum wa huwa qa'imun falyajlis. Idan ɗayan ku ya fushi yana tsaye, to ya zauna. Fa idza dhahaba anhu al-ghadab, idan hushin ya tafi, falyattaji, ya kishingida, ana ya kwanta. Wal qissatu fi Musnad al-Imam Ahmad, wannan kissan tana cikin Musnad na Imam Ahmad. Sa'annan akwai hadisai kuma da suka zo cewa in mutum yayi hushi yayi isti'aza, sun tabbata cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hakan. Saboda haka wayannan su ne wasu kaɗan kenan daga cikin hadisan da suka zo suke bayanin wanda ya hushi ya yi ma mutane afuwa, shi ma ga irin ainihin sakamakon da Allah zai bashi. Sai ya ce wal afina anin nas, banda haɗe hushin kuma ana son a yi ma juna afuwa. Al'afina anin nas aka ce su ne waɗanda ke yafe ma mutane, ke yafe ma waɗanda suka munana musu, tare da cewa suna da ikon su mai da wannan wato cin zarafi da aka yi musu. Wa tilka manzilatu dabtun nafs, wannan kuwa matsayi ne na wato kame kai, wace take nuna akan mutum wanda ke da irin wannan halin, tana nuna cewa lalle hankalinsa na da, wato tunaninsa na da zurfi, tunaninsa na da nisa, kuma hankalinsa wato hankali ne mai kyau. Sa'annan kuma tana nuna cewa wato wannan mutum ne mai ƙarfi sosai, saboda yana iya yafe hushi kuma ya wato haɗe hushi, sannan kuma ya yi ainihin afuwa. Irin wannan ne inda Allah ta'ala yake cewa wallazi wa idza ma ghadibu hum yaghfirun. Wayannan su ne idan suka yi hushi sai su yi afuwa. Man da zo cikin Suratu Shura. Anan muna iya karanta riwayan Imam Hakim da Tabarani an Ubay bin Ka'ab anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo sallallahu alaihi wasallam ce, man sarrahu an yushrafa lahu al-bunyan, wanda zai mai daɗi a ɗaga mai bene gininsa a cikin aljanna, wa turfa lahu darajat, a ɗaga darajojinsa cikin aljanna, falyafu amman zalama, yayi ma wanda ya zalunce shi afwa. Subhanallah. Wal yu'ti man harrama, ya ba wanda ya hana shi, wal yasil man qata'a, ya sada zumuncin wanda ya yanke masa zumunci. Wannan koyarwa kenan na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ke sa wato yake nuna wato izzatun nafs da quwwatun nafs da rajahatul aql. Yana bayani cewa irin wanda ke da irin wannan mai ƙarfi ne, mai ƙarfin hali ne, sannan kuma hankalinsa hankali ne, wato babban hankali ne, kuma shi kansa babban mutum ne. Saboda haka wayannan hadisan suna nuna ba koyaushe wato mai da martani bai taɓa zama wato abin yabo ba, wa innama abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu shine mu rinƙa wa juna afwa. Akwai hadisin da Ibn Kathir ya kawo daga Ibn Abbas, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kana yawm al-qiyama nada munadin fa yaqul, idan aka wayi gari a farfajiyar kiyama, Allah zai turo wani mai yekuwa ya yi kira ya ce aina al'afuna anin nas, ina masu yi wa mutane afuwa, halummu ila rabbikum, ku zo wurin Ubangijinku, wa khudhu ujurakum, ku karɓi ladanku, wa hukka ala kulli imri'in muslimin idza afa an yudkhala aljanna, ya dace kowane mutum musulmi da yayi afuwa a saka shi aljanna, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe halin ƙwarai, halin kirki na afuwa, na haɗe hushi, na rashin mai da martani ma yana sa mutum ya samu aljanna, ba wai shi sallah da azumi kawai. Sannan da ya ce wal afina anin nas, shi Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin. Wa'anda ke da wannan sifa su ne muhsinin, saboda Allah madaukakin sarki yana son muhsinin. Cike wannan ayan da cewa wallahu yuhibbul muhsinin yana fassara mana cewa wa'anda suke alqazimin alghayz wal afina anin nas su ma sun yi ma mutane ihsani ta hali. Sa'annan kuma kafin nan alladhina yunfiquna fi as-sara'i wad-dharra, wanda ke ciyarwa cikin kowane hali, su ma muhsinin ne. Saboda haka muhsinin su ne wanda suka haɗa ciyarwa da afuwa, yafe ma mutane da haɗe hushi. Shi yasa Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin. Muhsinin su ne waɗanda ke wato taron mummunan aiki da kyautatawa, su ne wanda ke taron ɓatanci da gyara, su ne wanda ke taron yanke zumunci da sada zumunci, su ne wanda ke taron zamba da ainihin amana da sauransu. Wayannan sifofi kenan na ainihin muhsinin da Allah subhanahu wataala ya ce wallahu yuhibbul muhsinin.
Sai ya ci gaba da cewa walladhina idza fa'alu fahishatan, su ne kuma har ila yau, wato wannan wani ɓangare na biyu kenan. Wannan wallahu yuhibbul muhsinin, wato sabiquna bil khairat kenan, wannan su ne na farko. Wannan abin da za mu faɗa nan, walladhina idza fa'alu fahisha, wannan wani fariq ne na biyu. Saboda haka shi zo da wawul isti'naf, wato wawul isti'naf ya fara sabon jumla. Walladhina, yani mubtada kenan, idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah. Jumla dhakaru Allah shine ainihin khabar mubtada na ismul mawsul nan. Saboda haka walladhina idza fa'alu fahishatan, wa'anda kuma idan suka aikata miyagun ayyuka, wannan wata ƙungiya jama'a kuma daban kenan, masu sabo. Can yayi magana muhsinin, masu ciyarwa, masu afuwa, masu kaza. Shi aka samu kuma musulman da ke laifi. Walladhina idza fa'alu fahishatan, wa'anda idan suka aikata munanan ayyuka, suka aikata laifi, sawa'un laifin da mai shi ke yi wa kansa ko kuma laifin da yake ta'addi ya kai ga wani. Misali, kamar laifin zina, kamar laifin riba, kamar laifin sata, kamar laifin cin naman mutum da wasunsu, kamar laifin zamba cikin aminci. Wayannan duka laifuffuka ne da yake wanda ya yi laifin, shi ya yi laifin kuma yana cutar da wani. Wannan shine laifi muta'addi. Irin wayannan laifuffukan duka Allah ya ce walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, ko kuma suka laifin da yake lazimin kansu ne kawai, bai tsallaka zuwa ga wani ba, cutan wannan laifin bai tsallaka kan wani ba, kamar irin su shan giya da sauransu. Kowane irin laifi, sawa'un lazimin laifi ne ko muta'addi ne na laifin, laifin da ke tsallake wanda ya aikata laifin ya kai ga wani, ko laifin da ke saura kan mai shi, kowane irin laifi. Domin laifi imma ka yi laifin kai kanka ya tsaya kanka, ko kuma laifin ka yi ka cutar da wani. Zakarullah, shi su tuna alkawarin Allah na aljanna da cewa in an tuba an samu. Su tuna kuma narkon Allah idan aka saura kan laifi an wahala cikin wutar jahannama, an wahala a duniya. Su tuna girman Allah da ainihin ɗaukakan Allah subhanahu wataala, shi su koma zuwa ga Allah ta'ibina mustaghfirina li dhunubihim, su koma suna tuba, suna neman gafaran Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, babu wanda ya isa ya yi gafaran zunubai shi Allah. Ma'ana nan istifham, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, istifham ne fi ma'anan nafi, yani la yaghfiru dhunuba illa Allah, babu wanda ke gafaran zunubai shi Allah. Komin girman zunubin, shirka ne, sata ce, zina ce, kowane irin girman laifi ne, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Allah madaukakin sarki yana cewa wa rahmati wasi'at kulli shay, rahamata ta yalwaci komai, ta wadaci komai. A ƙarƙashin wannan walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, Imam Ahmad ya rawaito hadisi da waninsa, da wannan hadisin kuma hasan ne, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min rajulin yuznibu dhanban, babu mutumin da zai aikata wani zunubi, fa yatawadda, sai yayi alwalla, wa yuhsinu alwudu, ya kyautata alwallansa, yayi sallah raka'a biyu, ya nemi gafaran Allah. In yayi haka Allah ya gafarta masa. Akwai ruwaya ta biyu kuma da Imam Ahmad ya rawaito har ila yau daga Abi Sa'id, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qala Iblis, Iblis ya ce ya Rabbi, ya Ubangiji, wa izzatika, na rantse da ɗaukakanka da buwayanka, la azalu ughwi bani adama ma damat arwahuhum fi ajsamihim. Wallahi bazan bar wato batar da ainihin ɗiyan annabi Adam mutane, bazan wato yi ƙasa a gwiwa wurin batar da mutane da sa musu kwaɗaita musu saɓo ba, matukan rayukansu na cikin gangan jikinsu. Faƙala ta'ala, shi Allah madaukakin sarki ya ce wa izzati wa jalali, na rantse da girma na da ɗaukaka na da buwayana, la azalu aghfiru lahum mastaghfaruni, ba zan gushe ba ni ma ina gafarta musu matukan sun nemi gafarata. Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka zo masa da wani asir, wani ribatacce kamamme wurin yaƙi. Faƙala, sai ya ce shi ya wato kamammen, Allahumma inni atubu ilaik wa la atubu ila Muhammad. Ya ce ya Ubangiji, ni ina tuba zuwa gare ka, ban tuba zuwa ga Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faƙala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sha Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Arafa al-haqqa li ahlihi, ya san wato ya san ya tabbatar wato haƙƙi ga masu haƙƙi. Haƙƙin nan na neman gafara, na neman tuba, haƙƙin Allah ne. So ya ba Allah haƙƙinsa, ya yi daidai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Abu Ya'la Da ya rawaito, Abu Ya'la ya rawaito cikin musnadin shi, hadisin shi ma hasan ne, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ma asarra man istaghfar, duk wanda ya nemi gafara, lam yusir, mana bai yi israr, bai saura kan laifin shi ba. Wa in ada fil yawmi 70 marra, ko da a kullum ya yi laifin ya tuba, ya yi laifin ya nemi gafara so 70, bai ba shi cikin walam yusirru, ba su cikin wanda suka saura kan laifi. Walidhalik, saboda haka suke cewa la kabirata ma'al Isra ma'al istighfar. Malamai na cewa babu babban zunubi tare da istighfari, wala saghirata ma'al israr, babu ƙaramin laifi tare da dagewa akan laifin, tabbata akan laifin ba a nemi ainihin gafara ba. Idan wannan na nuna cewa idan mutum yana neman gafaran Allah, ko da yana laifi a kullum, to ba shi cikin walam yusirru, wayanda suka tabbata akan laifi. Da Allah ya ce walam yusirru ala ma fa'alu, ba su wato saura akan laifinsu, ba sun nemi gafara ba, alhalin sun san cewa laifin mugun aiki ne. In ji Al'alusi yana faɗi cikin tafsirinsa, ya ce a cikin wannan aya akwai dalilai cewa mu'minai kashi uku ne, tabaka uku ne, mataki uku ne. Na farko akwai muttaqi, masu tsoron Allah. Na biyu akwai masu laifi masu tuba, ta'ibi ne kenan. Na uku kuma akwai musirrin, waɗanda su suna laifin ba su tuba, suna saura kan laifin. So wannan kuma ayan na nuna cewa wanda ba su tabbata kan laifinsu suke neman gafara ɗin nan, ana gafarta musu wato laifinsu, kuma za su shiga aljanna. Waɗanda kuma suka saura kan laifinsu, su ba a gafarta musu zunubansu ba, manya-manyan musamman, za su shiga aljanna, amma in sun je da wannan laifin ba ya fi musu ba, sun shiga wuta, sa'annan daga baya su koma aljanna. Amma ko ya da ƙarshe sun kare cikin aljanna. Allah subhanahu wataala ya yi bayanin wa'annan sinf guda uku a Surat Fatir, yana cewa: "Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, faminhum zalimun li nafsihi." Zalimun li nafsihi wannan nan shine musirruna kenan. Wa minhum muqtasid, muqtasid su ne masakaita, wa'anda suna laifi su tuba. Wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah, wa'annan su ne masu wato mataki na sama kenan. Wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah, ƙarshe Allah ya ce jannatu adnin yadkhuluna, dukkan su sun shiga aljanna. So a nan kuma in ji Alusi ya ce ayan nan ta kasa mu'minai gida uku: akwai yani muttaqin, akwai ta'ibin, akwai musirrin. To Allah subhanahu wataala ya ce walam yusirru ala ma fa'alu, ba su ainihin tabbata akan zunubansu, wa hum ya'lamun, alhalin sun san munin wannan laifin, sun san hanin Allah da ya yi akan wannan laifin. Sa'annan lokacin da ya istighfari, walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, nan ma'ana yana nufin suna tuba daga barin zunubansu su koma ga Allah an qaribin, lokaci kusa, ba su bari a ja lokaci sannan su nemi gafaransu, ko kuma sannan wato su saura kan laifin, ba su tabbata kan sabo, wa innama suna ciruwa kan barin wannan sabon, ko da zunubin zai maimaitu sun sake ainihin neman tuba. Kamar yadda muka ji hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma asarra man istaghfara wa in ada fil yawmi 70 marra, duk wanda ya nemi gafaran Allah ba shi cikin wanda ya tabbata kan laifi, ko da zai maimaita laifin a kullum su wato su 70. Wa hum ya'lamun, alhalin su sun san cewa abin da suka aikata sabo ne, zunubi ne, Allah na kamu a kai. Wannan yayi daidai da kamar da Allah ta'ala yake cewa alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadihi, shin ba su san cewa Allah shi ke karɓan tuba ga bayinsa ba? Saboda haka nan da ya ce wahum ya'lamun, alhalin sun san cewa Allah kuma shi ke karɓan tuba, sai su nemi ainihin tuba wurin Allah subhanahu wataala. Allah ta'ala yana cewa wa man ya'mal su'an, duk wanda ke aikata mummunan aiki, ya'mal, yake aikata mummunan aiki, aw yadhlim nafsahu, ko kuma yake zaluntan kansa, yake laifi kullun yau da kullum, thumma yastaghfirullah, sannan kuma yana neman gafaran Allah, yajidillaha ghafuran rahima, zai samu Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Sannan wato Allah ya bayyana, bayan Allah ya bayyana wannan sifa na ainihin muttaqin, shi ya bayyana sifa kuma na wato masu tuba. Ƙarshe shi ya ce ula'ika, wa'annan ainihin muttaqina din da wanda aka ambata da wa'annan sifofin da wa'anda suke neman gafaran zunubansu, jaza'uhum, sakamakonsu shine wato Allah ya musu gafara daga ubangijinsu, sannan kuma ga ainihin aljanna Da Allah ya musu alkawarin zai sa su a ciki, ya ce zai sa su aljanna, aljanna wanda ruwan korama ke gudana karkashin wannan aljannan, khalidina fiha, za su dawwama a ciki, wa ni'ma ajrul amilin, madalla da ladan masu aiki idan ya kasance ainihin ita ce aljanna. Akwai wani hadisi da wato yake cikin Sahih Muslim wanda yake cewa Allah subhanahu wataala yana cewa idan bawa yayi laifi ya nemi gafaran Allah, sai Allah ya ce: "Aznaba abdi zamban wa alima anna lahu rabbun yaghfiru dhunuba ya'khudhu bidhanb faqad ghafartu lahu." Yace idan bawa yayi laifi, sai Allah ya ce bawa na ya min laifi, ya kuma san cewa yana da Ubangiji mahalicci da yake laifi yake kuma kamun masu laifi, to bawa na ya nemi gafara na, na yafe mishi. Sai ya koma kuma yayi wannan, yayi sabon laifi, sai kuma ya nemi gafaran Allah, sai Allah ya ce bawa na yayi laifi, ya san yana da ba Ubangiji mai kamu kan laifi, mai kuma afuwan laifi, ya je na yafe mishi. Zai je na uku yayi haka nan, har karo na hudu, sai Allah ya ce bawana ya je ya ta aikata laifin, na yafe mishi. Saboda haka wayannan hadisan duka suna ainihin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Mutum duk yanda aka yi ɗan adam, ka samu kanka cikin laifi, abinda ba a so ne ka dage kan laifin, ka saura kan laifin, ka mutu a kai. Amma in ka yi laifi yau ko gobe ka tuba, kai ba ma'asumi ba ne. In ka tuban, jibi ma ka yi wani laifin daban, nan ma ka tuba. Gata ka yi laifi daban, nan ma ka tuba, ka yi ta istighfari. Kamar yadda Allah subhanahu wataala kuma ya nuna mana lokacin da aka fi son lokacin istighfari shine lokacin cin sahur ɗin nan. Bayan an gama cin sahuru, mutum ka zauna kafin a yi kiran sallah, kana istighfari, kana istighfari. Allah subhanahu wataala yana cewa: "Wal mustaghfirina bil ashar", ina yabon masu neman gafara a lokacin sahar. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi, sa mana a mizani. Inda muka yi kuskure ko muka yi zamiyan harshe, Allah ya mana gafara ya yafe mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.